Barkanku da warhaka. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 50. A tsanake Ma'aruf ya fito daga bathroom. Ƙugunsa ɗaure da white towel, yayin da hannunsa ke riƙe da wani ƙaramin towel pink color. Yana goge jikinsa yana tunanin Ummita da bebinsa. Suhaima ta shigo ɗakin, bakinta ɗauke da sallama, cikin riga da skirt waɗanda suka kama mata jiki sosai. Da ƙyar take iya numfashi. Tana ganin sa tsaye ta ƙaraso gare sa da sauri kamar za ta shige jikinsa. Tana rausaya ta amshi towel ɗin hannunsa ta ci gaba da goge masa jiki. Bai ce mata komai ba, ya tsura mirror idanu yana kallon sansar jikinsa. Yadda yake kallon kanshi ta madubi yana gyara sumar kanshi. Haka ita ma take masa wani irin mayataccen kallo kamar za ta cinye shi. Tana ci gaba da goge masa sansar jiki. Kallon fa na menene? Ya tambaye ta yana matsa body lotion a tafukan hannunsa. Ta kai hannu ta shafa ƙirjinsa zuwa nipple ɗinsa tana lumshe idanu. Dole na kalli mijina abin so na. Dan ni kaɗai na san yadda nake ji a kansa. Ta ƙare maganar ta soma bin jikinsa da body lotion. Habibi, ta kira sunansa tana narke murya. Ya kalle ta ta cikin mirror ba tare da ya amsa mata ba. Bata damu da rashin amsawarsa ba saboda ta san halinsa. Na matsu na ganni ɗauke da cikinka. Wallahi har abin ya fara damuna. Kullum cikin sa rai nake, amma shiru har yanzu. Idanun shi na kanta har ta gama magana. Ta gama shafa masa mai, ta soma shirya shi cikin wani haɗaɗɗen suit kalar ash color mai kyau wanda ya fito da ainihin kyawunsa. Komai ne zaki min ba kya gajiya, baby? Yayi magana yana furzar da iska. Komai zan maka Habibi, kai ne komai nawa, rayuwata, duniyata, komai ni ce zan maka muddin ina raye. Ina matuƙar son ka Habibi na. Shi yasa nake son na haifi baby mai kama da kai sak. Shiru ya sake yana sauraron ta, tana shirya sa yana gyara inda bai masa ba. Na yi maganar baby, baka ce komai ba Habibi. Ko baka son na haifa maka baby ne? Ina so mana. Yayi maganar a taƙaice. Dariya ta yi sosai. Allah ya ba mu masu albarka. Ya ce amin. Turare ta ɗauko ta fesa masa kaɗan don ta san baya son turare ya masa yawa. Ya soma ƙoƙarin ɗaukar agogonsa. Nan ma ta yi sauri ta amsa ta ɗaura masa. Ta ƙarasa inda jerin takalmansa suke. Ta ɗauko masa wanda zai bi da kayansa, ta dawo ta durƙusa a gabansa. Ta saka masa. Na gode baby. Allah ya miki albarka. Amin Habibi. Allah ya ba mu kyawawan babies masu matuƙar kama da kai. Ya yi murmushi wanda ya bayyana dimple ɗinsa. Yau dai da maganar baby kika tashi. Well, kar ki damu, kin kusan samu. Cike da jin daɗi ta manna masa kiss a lips ɗinsa. Baka taɓa faɗa min abin da ya sa ni farin ciki na daɗi kamar wannan ba. Ta ɗauki jakarsa. Mu je kai break. Tana biye da shi a baya har dining table. Ta ja masa kujera ya zauna. Ta soma haɗa masa tea mai kauri, ta buɗe plate wanda ke ɗauke da soyayyen chips da soyayyen ƙwai da plantain. A hankali ta ajiye cup a gabansa. Ya ɗauka ya soma kurɓan tea a hankali yana lumshe ido. Tana ɗaukar chips tana sa masa a baki, tana jin babu abin da ba za ta masa ba don ya ji daɗi. Da ana wa mutum numfashi da sujjada, to wallahi da za ta iya wa Ma'aruf. Duk wannan abin da take masa, hankalinsa baya gare ta. Don Allah Allah yake ya bar gidan ya ɗaura idanun shi akan fat lion ɗinsa, ya ga yadda jikinta ya yi. Miƙewa yayi yana goge bakinsa da tissue. Ta ɗauki hijab ɗinta ta saka, ta biyo bayansa a hankali. Habibi, ka kular min da kanka. Duk wacce ta kalle ka, ka maka mata harara haɗe da yi mata warning. Na ƙi wayon. Duk wacce ta kalle ni kallon ta zan yi. Ta ɓata rai sosai tana hararsa. Ai zan ji duk wani motsinka da ma duk wacce za ka yi mu'amala a jikina. Saboda ina son ka fiye da kowa a duniya. Ta ƙarasa maganar a daidai lokacin da suka ƙarasa jikin motarsa. Yana duba agogonsa. Ya yi kyau sosai. Dole idan ka gan shi, ka ji ya burge ka. Ya ce, "Thanks my babe."
With the love you have for me. Amma kar ki manta, ku biyu ne a halin yanzu. Ta uku ma tana nan zuwa. Don haka ki rage wannan son. Kai ta girgiza masa. Babu wani son da zan rage, sai ma abin da zai ƙaru. Kuma bana son wani ƙarin komai. Idan ma son zuciyata ne, na fi son ni kaɗai. Don ba zan iya sharing ɗinka da kowace mace ba. Ya yi murmushi tare da danna key ɗin motar. Banda Fat Lion. Dole ki sharing ɗina da ita, ko ba haka ba? Ta sake haɗa rai sosai a zuciyarta ta ce, ita ma an kusan rufe babinta. Amma a zahiri cewa ta yi, wannan ai ƙanwata ce, kuma uwar gidan Habibina. Ba ni da ta cewa a kanta. Ya buɗe mota ya shiga ya zauna. Ta zagayo ta ajiye masa jaka. Ta manna masa kiss. Ka kular min da kanka kaji? Allah ya tsare min kai. A gaggauce ya shigo haraban gidan bayan mai gadi ya buɗe masa tafkeken gate ɗin gidan. Daidai doguwar barandan da za ta kai shi ɓangaren mama ya haɗu da Hajiya Inna. Tana ganinsa ta haɗa rai. Babana, kai ne da sassafe haka? Ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa yana ɗaura fuska tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Ya ce, yanzu ne sassafe? Ki koma ki duba lokaci ki gani kafin ki zo ki tsare ni. Ni fa bana son sa ido da damuwa. Komai mutum zai idanunki na kai? Ya sa kai zai wuce ta. Kai dawo nan, bana son shaƙiyanci. Ƙaryan uwar me na yi? Ƙarfe nawa yanzu da ba za a kira ta da sassafe ba? Wallahi babana ka fita daga idanuna na rufe. Ina ɗaga maka ƙafa ne kawai don darajar mai sunanka. Duk kwanakin nan fa ina lura da kai. Gaba ɗaya rawa ƙafafunka sun yi yawa a wancan ɓangaren. Mai ɗakin bata nan, uwar me kake wa sintiri? Ban gane nufinki ba. Dan mai ɗakin bata nan, sai aka ce kar na shiga na yi abin da zan yi? Ba fa na son abin da kike min. Ta yaya za ki sa min ido ne wai? An saka maka ido, ka yi uwar da za ka yi, mara kunya kawai. Kuma wallahi kar na sake ganin waɗannan tsalla-tsallen ƙafafun naka a wancan ɓangaren har sai Mairo ta dawo daga wancan garin Agumawan. A hankali ya ɗauke kanshi a kanta ya maida bisa hanyarsa. Ya bar ta nan tsaye tana ɓaɓatu iri-iri, bai tsaya ba bare ya saurare ta ko yunƙurin dakatar da ita daga maganganun da take. Ya ci gaba da ɗaga ƙafafuwansa. Zuciyar Ma'aruf a cunkushe da haushi haɗe da takaicin Hajiya Inna. Ya shiga ɓangaren mama kai tsaye ya haye step. Ko taku uku bai yi ba sai ga Hajiya Inna ta shigo a hargitse. Kai dakata, zo ka wuce, don wallahi ba zan bari ka hau saman nan ba, ka ji na rantse. Ya juyo a tsanake ya tsura mata idanun shi yana kallon ta yana tunanin irin wulaƙancin da zai mata. Wani irin mugun kallo dinga mata mai haɗe da harara, wanda ya sa ita kanta Hajiya Inna da ke tsaye jin faɗuwar gaba da takaicin shishshigewar da yake wa Mero. Cike da jin haushi ta ce, daina kallona da waɗannan mugayen idanun naka. Hawa ne dai wallahi ba za ka yi ba. Sai dai idan mai ɗakin ta dawo. Ganin yadda ta ɗauki zafi, idan shi ma ya ce zai ɗauki zafi komai zai lalace. Daga ƙarshe ransu baba ya zo ya ɓaci. Don haka ya sauko daga nashi fushin. Jikinsa a sanyaye ya ƙaraso gare ta ya riƙo tsintsiyar hannunta. Ya nufi kan kujera da ita. Ya zaunar da ita shi ma ɗan ɗosana yana dubanta tare da riƙo duka hannuwanta cikin nashi. Haba Hajiya Inna, me kike tunani a kaina? Don Allah zuciyarki ta daina kawo miki bad thinking a kaina. Hakan ba shi da kyau kuma ba na jin daɗi. Sannan tsufa kike yi yanzu. Ba a son mutum na tsufa yana irin abubuwan da kike yi. Don a tsufan mutum ake fahimtar ƙuruciyarsa. Don girman Allah ki daina irin waɗannan abubuwan, kada mutane su dinga yi miki mummunar fasara. Ina son ki koma ga mahaliccinki. Zukatan mutane na cike da tsantsar kewarki. Ba ki mutu mutane na murna da jin daɗi ba. Cike da sanyin murya da rarrashi ya kwantar da kai. Yana faɗa mata maganganu masu sanyi. Duk na ji bayaninka. Shigowarka ba na so. Don mace da namiji idan suka haɗu sai wani ikon Allah. Kar a zo a yaudare min kai da salo. Yadda nake jin son ka, idan wani abu ya same ka zan iya mutuwa. Sarai ya fahimci abin da take nufi.
Ya yi murmushi. Kai Hajiya Inna, rikicin duniya. Wallahi ke ɗin hukuma ce sai da rarrashi. To ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai haɗa Ma'aruf ɗinki da wacce kucakar yarinyar. Kucaka fa kace? Bayan da bakinka kace kana son ta? Kai haba. Ni fa da wasa nake miki. Dan kawai na baki haushi ne ranar. Ta yi murmushin jin daɗi. Ja'irin yaro kawai. Ba ni zaka ba wa haushi ba, kanka da iyayenka zaka ba wa haushi. Duk na ji koma menene, amma dan Allah ki cire wannan tunanin. Babu abin da zai haɗa ni da ita. Da kika ce baki yarda ta tare ba, kin ji na sake yin magana? Ta girgiza masa kai. Baka sake yin magana ba, amma yanzu ka yi min alƙawarin babu abin da zai shiga tsakaninka da ita. Ya lumshe mata idanun shi yana jin ƙirjinsa na dokawa da ƙarfi. Ka yi shiru, ka buɗe baki ka yi min magana kamar yadda nake maka. Na yi, ya faɗa a taƙaice. Da wa ka yi alƙawari? Da takun saukowar Ummita ne ya dakatar da su, suka mai da hankalinsu gaba ɗaya zuwa kan step. A hankali take saukowa, ilahirin jikinta na kaɗawa tamkar wata bishiya. Sanye cikin wata riga doguwa baƙa har ƙasa mai zanen fulawa peach color daga sama. A hankali ƙirjinta da jikinta ke kaɗawa. Ta yi wani irin azababben kyau. Farinta ya sake fitowa sosai. Babu wani kwalliya, amma idan ka ganta zaka ji kamar ka sure ta ka gudu. Tunda ya ɗaura idanun shi a kanta ya kasa ɗaukewa, sai haɗiyar yawu yake. Haka ma Hajiya Inna da ke mata wani irin kallo, zuciyarta na kai kawo. Gaba ɗayansu bata kalli inda suke zaune ba, bare ta gaishe su. Hakan kuwa yawa Ma'aruf daɗi, don hankalin Hajiya Inna zai sake kwantawa. Ya yi saurin sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya yana ɗauke kanshi, kar ma ta kama shi yana kallon ta. ‘Yar banzan yarinya, kullum ita kenan cikin baƙin rai da baƙin kaya, kamar na mutanen farko. Bata rufe baki ba ta ji sautin muryarsa a hankali cikin dodon kunninta. To ai irin halinki ne gare ta. Kai babana, ta faɗa haka tana zaro ido waje. Ai kuwa da na shiga uku idan irin halin wannan yarinyar gare ni. Kar ki ji da wasa, halin ku ɗaya da ita, bambancin kaɗan ne. Ta ja dogon tsaki. Wallahi ka cuce ni, ka ma ɓata min rai. Bari ma na tashi na wuce, don maganar ka za ta iya haddasa min ciwon kai mai tsanani. A ƙarshe hawan jini ya kama ni. Ta soma ƙoƙarin miƙewa za ta fice. Ya kuma za ki tafi? Ki bar ni. Rantsuwar fa tana nan ban ɗauke ta ba. Idan ka fito ka same ni mu ƙarasa maganar mu. Ta ƙarasa ficewa daga falon. Ya yi murmushi. Hajiya Inna kenan, jidalin duniya. Babu mai iyawa da ke sai Allah da ya halicce ki. Ya miƙe ya bi bayan Ummita da ya ga shigar ta kicin. A bakin kicin ɗin ya ja ya tsaya tare da runguma hannuwansa duka a ƙirji, ya crossing leg ɗinsa. Yana ƙare mata kallo, yana jin wani irin sauyi a jikinsa. Ta yi kamar bata san da tsayuwarsa ba. Ta ɗauki abin kunna gas ta riƙe a hannunta tana jujjuyawa domin rasa abin da za ta yi da shi. A hankali sautin muryarsa ya fito. Me zaki? Baki ji abin da na faɗa miki jiya ba ne? Sai a lokacin ta waigo ta dube shi, zuciyarta na harbawa sosai. Me kace? Dan gaskiya ni na manta. Ta faɗa tana sake ɗauke kanta. Bai ce mata komai ba. Ya tako har inda take tsaye ya riƙo tsintsiyar hannunta. Ya fito da ita ya zaunar da ita. Zauna na sake maimaita miki. Duk da na san kina sane. Likita ya hana ki aikin wahala da duk wani aiki, sai dai ki zauna a girka miki ki ci. Yanzu ki faɗa min idan wani abu kike so, ko abincin da Hajiya ta kawo miki bai miki ba ne. Ta zara hannunta cikin nashi tana yatsuna fuska. An ce maka wani abu zan girka? Part ɗin Umma zani. Sai kuma na ji waccan tsohuwar tana sakin layi, shine na. Ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganarta. Maganarta ta daki zuciyarsa sosai, sai ya ji tamkar ta kunno masa feelings ɗinta ne. Ya yi ƙoƙarin dannewa ya ce, shi ne da kika fito kika ji tana sakin layi, sai kika rasa yadda zaki ki ji gulma sosai, sai kika shige kicin ba? An gaishe da uwar gulma. Ta girgiza masa kai. Ni fa ba na son jin komai. Kin ci abinci ko kuwa?
Na ci, ta yi magana a yangance tana rausayar masa da ƙwayar idanunta kamar za ta yi kuka. Maganin fa? Na sha, ta faɗa a taƙaice. Ya yi shiru yana kallon ta, zuciyarsa na rawa a kanta. Yana jin kamar ya wuce ofis da ita domin ya samu damar bata kulawa. A halin yanzu ya soma tausaya a kanshi, don zuciyar shi a shirye take da tona asirin da ke cikinta saboda ya ƙi bata haɗin kai. Ko ina a jikinsa ya yi sanyi, miƙewa ya idanun shi na kanta. Shikenan, ni zan wuce ofis. Babu wani abu da kike so? Babu, ta faɗa a can ƙasan maƙoshi. Ok, don Allah ki kular min da kanki. Ya soma takawa a hankali. Har ya kusan fita ta ce, Allah ya tsare. Ya juyo da wani irin sauri yana kallonta. Kanta na ƙasa tana kallon yatsun ƙafafunta. Sam ba za ka taɓa cewa maganar daga bakinta ta fito ba. Ya girgiza kanshi kawai. Ya fice yana furta, miskilili kawai. Mama da ta ce za ta yi sati 2, sai ga ta yi wata ɗaya cikin na biyu saboda yanayin yadda ta tarar da jikin mahaifinta. Zuwan Abba uku dubo jikinsa. A daidai wannan lokacin aka saka ranar auren Minal. A ranar da mama ta duro, a ranar Ma'aruf ya taso Suhaima gaba suka zo yi wa mama sannu da zuwa. Sosai ta ji daɗin ganin su, ta tarbe su cike da mutuntawa. Bata nuna mata tana da wata halaƙa da Ummita ba. Ma'aruf kuwa sai baza ido yake ga ta inda Ummita za ta fito. Amma ya ji shiru. Ya kasa tambayar mama saboda tsananin kunyar da ya ji. Cikin haka wayar mama ta yi ƙara. Ta ɗauka da sallama, daga yadda take amsa wayar ya fahimci ita da anti ne. Ta ƙarashe maganar da cewa, Ummita sun fita ita da Minal an so result ɗinsu na JAMB. Tana gama wayar ta miƙe ta shiga kicin. Ya yi shiru kawai tare da rantsa idanun shi. Yana jin haushin yadda ba ta mutunta auren shi da ke kanta. Yana nan zaune har Suhaima ta shiga ɓangaren Hajiya Inna da Hajiya Umma, har ma da ɓangaren Hajiya Saudat. Ta gaishe su ta dawo. Ba su dawo ba. Ta zauna kusa da shi tana zuba masa surutu yadda Hajiya Inna take matuƙar son ta. Gaskiya Habibi, ka yi dacen dangi. Ni kuma na yi dacen families ɗin miji. Kowa na so na, ko da yake na san albarkacin soyayyarka ne. Ta yi maganar tana shige masa. Me haka? Ko kin manta ina muke ne? Ki koma can please, bana son damuwa. Haba Habibi, ai duk abin bai kai haka ba. Me ma a ciki dan mama ta gan mu? Na san ita kake ji. Banza ya yi mata, zuciyarsa na wani irin tuttuƙin baƙin ciki. Ganin haka ta ja bakinta ta yi shiru. Kusan awansa 2 a gidan sannan ya soma jin sautin muryarta. Suna sallama da Minal. Ta shigo hannunta riƙe da farin envelope, bakinta ɗauke da sallama. Assalamu. Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon ganinsa zaune yana kaɗa ƙafa, matarsa na zaune a gefensa. Kallon kallo suka shiga yi wa juna daga Ummita har Suhaima. Kowacce zuciyarta na bugawa da matsanancin ƙarfi. Ta sauke numfashi da ƙyar sannan ta ajiye takardar a kan hannun kujera. Yaya, ina yini? Ya yi mata banza tamkar bai ji ta ba. Sannan ya ƙi buɗe idanun shi ya dube ta. Hakan kuwa ya wa Suhaima daɗi har ta saki murmushin farin ciki. Ta kai hannunta saman chest ɗinsa. Habibi, ana magana fa. Yana jin ta ya share ta. Ummita ta ji zafi da ciwon abin da ya yi mata har ta yi da ta sani, sai dai ta danna ɓacin ranta. Mama ta fito daga kicin. Yauwa Ummita, kin dawo? Na dawo mama, sannu da gida. Sannu da zuwa. Shiga kicin ki ƙarasa girkin can. Zan je sama na yi sallah. Tun kafin Ummita ta amsa Suhaima ta yi tsigil ta miƙe. Bari na ƙarasa mama. Ai haka Suhaima, ki yi zaman ki ki huta. Ta ƙarasa. Ai duk yau bata yi aikin komai ba. Ai babu komai, ki bari na yi, aikin albarka ne ai. Ta miƙe ta shige kicin. Wani irin baƙin ciki ne ya mamaye zuciyar Ummita. Ta tsani yadda mama take sakewa da Suhaima. Duk maganar da mama take yi, hankalinta na kan Ummita, saboda duk ta ga yanayin fuskanta ya canza.
Ki cire hijab ɗinki ki huta, ko? Ta ce, "To mama." Ta bi bayan Suhaima har ranta ta ji daɗin yadda take nuna mata. Ta sake faɗaɗa fuskarta. Na gode ƙwarai Suhaima. Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa a zahiri. A baɗini kuwa cewa ta yi, shegiyar mata, uwar iyayi, komai albarka albarka. Da sannu zan yi maganinki. Dukkin bikin ƙanana man miji da saka albarkan ƙarya. Baya ganin kowa da gashi sai ke. Mama ta juya ta fita, ta haura sama a daidai lokacin da Ummita ta soma ƙoƙarin cire hijab ɗinta. Bata ankara ba ta ji ta faɗo jikin mutum. Ta ɗago a gigice tana kallon sa. Idanun shi a runtse har lokacin, fuskar nan tashi a haɗe tamkar hadari. Take jikinta ya soma rawa. A hankali muryarta ta soma fita, ta yadda Suhaima da ke kicin ba za ta ji ba. Daga ina kike? Mun je ɓangaren Hajiya Inna ne. Ni za ki raina wa hankali? Wai ina tarbiyyar da mama ta baki ne? Ina saninki da alkur'aninki yake? Okay, abin da zaki saka wa kanki da shi kenan? Just tell me the truth. Daga ina kike? Saboda bana son ƙarya. Ya ƙarasa maganar yana kai hannunsa ya riƙe mata naman gefen wuya. Ta saki ƙara mara sauti tare da shigewa jikinsa. Suhaima da ke kicin ta bar abin da take ta dawo kusa da bakin ƙofa ta laɓe. Ina sauraron ki. Gaba ɗaya ta tsorata, don yanzu ba ta son ganin fushinsa. Yana matuƙar ɗaga mata hankali. Kina jin mutane kin yi shiru. Mun je amso result ne. Ta yi maganar muryarta na rawa. Me za a yi da shi? Jin abin da ya faɗa ya sa ta miƙe daga jikinsa a hassale, zuciyarta a dake ta ce, me ake yi da shi baya ga karatu? Karatu zan yi da shi. Ya sa ƙafafunsa ya harɗo ta, sai gashi ta sake dawowa jikin shi. Na sallame ki ne da zaki tashi kina kaɗawa mutane jiki? Tsaya tukunna ma. Da izinin uban wa za a yi soma karatu? Ni dai don Allah kar ka rusa min tsarina. Ka bar ni na yi karatuna, na gaji da zaman haka. Baki gaji ba yarinya, tunda taƙamar ki girman kai da miskilanci. Ki cire batun karatu a ranki, dan Ma'aruf ba shi da ra'ayin barin mace ta yi karatu. Suhaima ta sake kasa kunne don ta ji abin da za su ce, sai dai kash, duk nacinta ba ta iya jiyo komai. Idanunta suka cicciko da hawaye. Ni don Allah kar ki wahalar da kanki, sannan kar ki sake fita ko nan da can ba tare da izini na ba. Ya ƙarasa faɗar haka yana cewa, get up my friend. Ta miƙe tana hararsa. Allah an takura min gaskiya, ni na gaji. Idan aure aure, idan rashinsa rashinsa. Ta yaya za a dinga tauye min hakkina? Ya yunƙura zai cafko ta, ta kwasa a guje ta hanyar sama. Dafa goshinsa ya yi da hannuwansa duka, yana sauke numfashi da ƙarfi, yana kallon bayanta da idanunsa da ke a rine da zallar damuwa. Bai ce komai ba ya nufi hanyar step. Nan hankalin Suhaima ya ƙololuwar tashi. Ta fito da sauri ta tsaya a tsakiyar falon tana kallon step har ya ɓace wa ganinta, kamar ta bi bayansu amma ta kasa. Yana isa bakin ƙofar ɗakin, bai tsaya wata wata ba, ya banko cikin ɗakin. A tsaye ya ganta tana haki, tana ganinsa ta nufi bayi da sauri tana kurma ihu. Wayyo Allah! Taku biyu yayi ya cafko ta, ta ƙanƙame shi a jikinta. Take wani abu mai kama da shakin ya ziyarci jikinsu, yayin da kowane part na jikinsu ya sake buɗewa da ƙarfar juna a cikin zukatansu. Ya ɗaga hannu zai zabga mata mari, ta sake rungume shi tsam. Don girman Allah kar ka mun komai, wallahi ba ni da lafiya. Ba ki da lafiya amma kin iya rashin kunya ko? To ka yi haƙuri, Allah na daina, amma ka bar ni na yi karatuna. Ka ga yaya Rahan ya bar ni, kai ma shh, ba zan iya ba. Saboda ka fara so na kuma kana kishin na shiga cikin maza na yi karatu ko? Ya ji maganar kamar saukar aradu. Wani irin sanyi ya dinga ji a jikinsa sosai. Ta narke masa a jiki, tana fidda numfashi haɗe da sauke zuciya. Shi kuwa Ma'aruf da ƙyar ya samu ya saisaita kanshi da riƙon da ya mata. Ya tsura mata ido, hannuwanta duka tana ta sa ta tallabo fuskarsa da shi, tana kallon cikin ƙwayar idanun shi. Kana mamakin jin abin da na ce ne?
Yayi shiru ya ci gaba da kallonta yana mamakinta. A yadda kake ikirarin baka son Ummita, zuwa yanzu ya cancanci ka sauwaƙe mata aurenka da ke kanta. Ba wai ka zauna kana gindawa mata dokoki ba. Har ga Allah ina buƙatar rabuwa da kai saboda bana son ka. Ina son na yi rayuwata kamar sauran mutane, na yi mu'amala da kowa. A ƙarshe na samu wanda zai so ni, ni ma na so shi. Mu yi. Bai san sanda ya shaƙo wuyanta cikin matsanancin tashin hankali ba. Ya hana ta ƙarasa maganarta. Kina hauka ne? Wallahi baki da hankali. Da har kika yi tunani ni Ma'aruf ina son ki. Ki sani ina riƙe da igiyoyin aurenki ne darajar mama. Ba wai don so ba, amma saboda tsabar rashin hankali irin naki kike tunanin ina son ki. Ya ƙarasa maganar yana furzar da iska tare da sake shaƙe mata wuya. Gaba ɗaya ta narke a jikin shi, tana ƙoƙarin yin ƙasa. Gashi numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Kamo ta yayi manna ta da jikin shi. A gigice yana shafa fuskarta. Gaba ɗaya ya dawo ya rikice ganin numfashinta ya tsaya. Oh my goodness! A ruɗe ya gigice. Da sauri ya kwantar da ita saman gado ya shiga bayi. Ai tana jin motsin shigarsa ta sake lafewa. Ya fito hannunsa da robar ruwa yana naɗe hannun rigar shi. Ya haura saman gadon ya matso ta sosai, ya ɗaura kanta a saman cinyarsa. Ya dinga ɗiban ruwan yana shafa mata a fuska. Ganin ta ki farfaɗowa ya sa ya ɗaura bakinsa kan nata, ya shiga busa mata iskar bakinsa da numfashinsa. Wani irin zurr ta dinga ji a gaba ɗaya ilahirin jikinta, kamar ana jona fatar jikinta da wutar lantarki. Ya rantsa idanun shi gam. Ba wai soyayya kawai yake saka mutane killace matansu ba, Fat Lion. Ina da kishin aurena da ke kanki. Shi yasa ba zan lamunce wa zuwanki karatu ba. Ba wai so ba ne. Gaba ɗaya ya rasa me zai ce mata don dawo da numfashinta. Sai surutai yake yana jaddada mata baya son ta. Kishin aurensa da ke kanta yake. Duk yadda ya dinga busa mata iskar bakinsa, ta ƙi farkawa. Sai ma sake lafewa ta yi tana jin wani iri a jikinta sosai ya dinga shige wa jikinta. Yana shaƙar ƙamshin turarenta. Gaba ɗaya ta soma ɗauke wuta. A hankali ya kafa bakinsa cikin nata sosai ya soma tsotsar lips ɗinta. Yana ƙoƙarin buɗe bakinta. Ya zura harshensa ya soma tsotson bakinta tamkar wani tsohon maye. A ƙoƙarinsa na dawo da numfashinta. Ganin abin nashi na neman wuce ƙa'ida ya sa ta buɗe idanunta. Aiko suka yi four eyes da shi. A gigice yake kallon cikin idanunta. Ga bakinsu manne da juna. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke. Ta kai hannunta ƙirjin shi alamar ya ɗaga ta. Babu musu ya miƙe jikinsa a sanyaye yana dubanta. Ta zuro ƙafafunta ta sauko ƙasa tana ta tsaya a gabansa. Dukiyar fulaninta na kaɗawa tare da kai yatsan hannunta daidai saitin zuciyarsa. Ka ce ba ka so na. Wannan taimakon shi ma duk a cikin ƙiyayya ne? Ko? Ok. Naka, na fahimta. Naka salon ƙiyayyan kenan. Gaskiya hakan yayi. A ƙiyayya za a iya komai. Sai dai ka yarda ko kar ka yarda. Wannan zuciyar ta faɗa tarkon son Subai'a. So kuwa mai girma. Yayi saurin rantsa idanun shi. Haɗe da dunƙule hannun shi zai kai mata naushi. Ya tuna tana ɗauke da bebinsa. Take ya naushi iska. Me yasa ka fasa naushi na? Ka naushe ni mana. Ta matso jikin shi sosai tana fidda numfashi. Ka san Allah, idan ka sake kuskuren kai hannunka jikina, ka tabbatar da ka duki wannan ɗan iskan auren naka da ke kaina. Tana gama faɗar haka ta koma jikin ƙofa ta buɗe. Ka zo ka fitar min daga ɗaki. Ba na son ganin ka. Ta nuna masa hanyar fita da hannunta tana hura masa hanci. Ya soma takowa a hankali yana magana a sanyaye. Yanzu har ƙiyayya da kike min ta kai ki kira aurena da ke kanki da kalmar iskanci? Iskanci kamar wasu masu zaman dadiro, Fat Lion. Ya ƙarasa maganar yana damƙa kafaɗarta. Why? Why do you say that? Ba na son ki. Amma me zan miki ki so ni, Fat Lion? Yadda baka so na, haka babu abin da zaka min na so ka. Final decision. Baka so na, bana son ka. Ka sauwaƙe min don ban ga amfanin zama da igiyar aurenka a kaina ba.
Ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Me yasa zuciyarki tafi buƙatar ki rabu da ni, Fat Lion? Ban sani ba. Kai ma ka tambayi zuciyarka. Me amfanin aurenka a kaina? Ya sake matso ta sosai. Ok, yanzu na fahimce ki. Kina son kasancewa tare da ni a gidana, ko ba haka ba? Wannan tunaninka kenan. Tunanina ka sake ni na ci gaba da karatuna. Daga ƙarshe na auri mai so na kuma wanda nake so. To ba za a sake ki ba. Ki duk abin da zaki. Ta tsura masa idanu tana tsayar da hawayenta. Kin ga yadda Raihan ya mutu ya barki da takaba? To ki sa wa ranki haka zaki tabbata da aurena a kanki. Amma ba zan so ki ba, kuma ba zan sake ki ba. Sannan kuma babu wani batun karatu. Yana gama faɗar haka ya juya fu ya fita daga ɗakin. Ta daɗe tsaye a gurin tana sauraron zuciyarta. Wallahi ko rantsuwa ta yi ba za ta yi kafara ba. Yana son ta tunda yake tsotsar bakinta a duk taimakon da zai mata. Wannan shine karo na sau babu adadi da yake shan bakinta da sunan taimako. Yana fita ta zube a kan gado, ta kwanta rubda ciki, ta runtse idanunta tana kuka. A gaggauce ya fito yana huci, hankalinsa a matuƙar tashi. Ya iske mama da Suhaima suna hira, suna murmushi, wanda ita Suhaima na dole ne, don hankalinta gaba ɗaya na kan Ma'aruf da ya bi Ummita. Ƙwarai ta so ta bi shi, ta san me ya tsayar da shi a gurinta na tsawon lokaci haka. Da kallo suka bi shi, don sosai ɓacin ran shi ya fito fili. Ki tashi mu wuce. Ai bata ci abinci ba baba. Ka bari ta ci abinci. Idan kuma kana da wani uzuri ne, ka bar ta ka dawo anjima ka ɗauke ta. Bai sake cewa komai ba wa mama. Ya fita a zuciye. Mama ta maida hankalinta ga Suhaima. Maza ki soma cin abincin ki, kin ji? A sanyaye ta ce to. Amma a cikin zuciyarta tsine mata ta dinga yi. Tana kallo ana ƙoƙarin janye mata hankalin miji, amma take wani yi mata maganar abinci. Abincin banza, abincin iska. Ta ji kamar ta ɗaura hannuwanta duka bisa kanta ta rusa ihu da kuka. Yana fita unguwarsu Jafar ya nufa. Zuciyarsa na matuƙar zafi. Tun akan hanya ya tambaye shi ko yana gida. Ina nan Ma'aruf. Lafiya na ji muryarka haka? Kai dai bari na zo. A falonsa suka haɗu. Ya zauna yana huci. Ganin haka ya sa Jafar buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya miƙa mishi. Sha ka ji sanyi tukunna. Bai yi musu ba, ya amsa ya kafa bakinsa. Bai ajiye ba sai da ya shanye tas ya wurgi da roban. Yana sauke ajiyar zuciya. Jafar, kai amini na ne da muka taso tare tsawon shekaru. Ka san ni fiye da komai Jafar. Sai kuma yayi shiru. Jafar shi ma yayi shiru yana dubansa. Zuciyarsa na bugawa. Me ke faruwa da kai ne Ma'aruf? Duk kayi wani irin sukukuku. Ya faɗa. Muryarsa a sanyaye ya ce, ka faɗa min. Na san akwai abin da ke damunka. Jafar ya faɗa yana gyara zamansa. Kallonsa Ma'aruf ya yi. Zuciyarsa na matsanancin dokawa. Kai dai bari, abin ne ya dame ni. Don Allah ya ake jin filin ɗin soyayya bayan soyayyar da muka yi da Suhaima har ta kai mu ga yin aure? Abubuwa da yawa Ma'aruf. Nan ya shiga lissafa masa daki-daki kamar yadda Minar ta karanta wa Ummita. Yana dasa aya ya ce, No, it can't be possible. As how? Jafar ya tambaye shi. Ba zai taɓa yiwuwa na so ta ba. Ita wa kenan bayan matanka? Wai yau ni Fat Lion za ta kalla ta ce ina son ta, har da ikirarin tunda ba na son ta na sake ta. Yayi maganar yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. To ka sake ta mana, tunda ka san baka son ta, ta samu wani, don abin da kake yi sam bai dace ba. Ka ajiye yarinyar mutane a gida tsawon wata 5, me kake expecting ta faɗa maka bayan wannan? Gaskiya ko ni na goyi bayan ta wallahi. Shiru suka yi dukkaninsu na wani lokaci kafin daga baya Ma'aruf ya ce, ba zan iya sakinta ba, ko don darajar mama da kuma rashin son ta. Dakata don Allah malam, kalli cikin ƙwayar idanunka Ma'aruf, kalli yadda tsantsan soyayyar ta ke ɗawainiya da kai, kalli yadda hankalinka ya tashi saboda ta buƙaci ku rabu. Amma duk wannan a ce ba so ba ne, daraja ce.
Abokina, ka nutsu sosai, ka shiga hankalinka, ka riƙe matarka hannu bibbiyu. Many people out there suna can cikin tashin hankalin rashinta da suka yi. Wallahi kana rabuwa da ita, ko ni sai na shigo cikin masu neman aurenta. Kallonsa Ma'aruf ya yi da sauri yana watsa masa harara. Kana hauka ne kake faɗa min haka? Kai ne dai mahaukaci. Wallahi wallahi azim ka so matarka. Idan ma ba ka son ta, bare ma kana son ta. Ka daina cewa ina son ta, please. Kana son ta. Ka daina yaudarar kanka, Ma'aruf. Zuciyarka na son Subai'a. Ba tun yau ba na lura da haka. Let me ask you something. Idan ka ganta, kana jin bugawar zuciya da faɗuwar gaba? Yayi shiru yana tunani. Can ya ɗago kanshi a hankali. Zuciyata na bugawa sosai in har na tuna ta, haka ma ganinta, wanda ban san dalili ba. Nan ya shiga faɗa masa yadda yake ji a kanta. Ka daina cewa baka san dalili ba. Ka je kawai, don komai zan faɗa maka ba za ka yarda ba. Amma ranar nadama na nan zuwa. Duk kuma abin da ya faru, kar ka neme ni, don ba ni da abin da zan maka a lokacin. Yana gama faɗar haka ya miƙe tsaye, shi ma Ma'aruf ya miƙe, suka fita tare suna sake tattaunawa. Tana kwance ta ji an turo ƙofar ɗakinta a hankali. Ta juyo a hankali, Suhaima ta gani. Ta miƙe zaune a kan gado. Ita kuma ta shigo ɗakin tare da kulle ƙofar. Ta murɗe key. Kallon juna suke. Shegiya makira. Wato kina nan kina ƙoƙarin ɗauke min hankalin miji ko? Na rantse da girman Allah ba za ki taɓa samun wannan damar ba. Bari na faɗa miki, zuciyar Ma'aruf ni kaɗai ce a cikinta. Ba ki da muhalli, ba kuma za ki yi shi ba har duniya ta naɗe. A haka za ki ƙara rayuwarki a cikin wannan ɗakin. Ke ko Ma'aruf na son ki, sai na raba wannan soyayyar. Bare bai yi. A tarihi kin taɓa ganin amaryar da aka wulaƙanta ta kamar ki? Ummita ta tsura mata ido ba tare da ta ce mata komai ba. Babu amaryar da ake wulaƙantawa a daren farkonta saboda rashin muhimmancinta sai ke. Ta yi taku ɗaya biyu ta isa gabanta ta tsaya tana hararta. Bari ki ji wani labari. Ni ce nan ummul khaba'isin wannan al'amari. Muddin ina raye Subai'a, kike ko Fat Lion, za ki dawwama cikin baƙin ciki, domin ba za ki taɓa samun dama irin damar da na samu ba. An yi kwantai, kuma iyaye sun san haka, shi yasa aka ƙaƙaba wa mijina wahala. Murmushi Ummita ta yi ta ce, da kyau dangin matsafa da 'yan tsubbu. Ni Subai'a bana buƙatar irin wannan damar da kike da ita. Ni da mahaifiyata ba mu iya bin bokaye da 'yan tsubbu ba, bare har mu sa a wulaƙanta wani. Suhaima ta yi sororo tana kallonta da mamaki. Kina mamakin yadda aka yi na san halinki? To ki daina mamaki Suhaima, saboda kusan kowa a cikin garin nan ya san ku da wannan halin. Za ma ku iya yin fiye da abin da kika faɗa, amma ki sani ba zai taɓa yin tasiri a kaina ba. Batun ɗauke hankalin miji ko ma me ko ma me, wannan baya gabana, saboda yadda kike ikirarin mijinki bai sona, haka ni ma bana son shi. Idan ma shi ya faɗa miki, ki koma ki faɗa masa Subai'a ba ta son shi. Sannan ki tambaye shi mijin naki, maza nawa suka yi haukan son Subai'a akan idanun shi. Ki tambayi mijinki, maza nawa ya sha gani suna shawagi a ƙofar gidan nan. Zai faɗa miki. Ni yanzu da zaki asirin da zai sake ni, wallahi wallahi duniya. Idan ba haka ba, za ki ga haukan da ya ci uwar na uwarki. Mahaukaciya, dangin mahaukata, shegu masu bin bokaye da matsafa. Kuma idan kika yi wasa, shi mijin da kike taƙama da shi, na ƙwace shi, babu boka babu malam, na ga uwar uban da zaki. Wannan kuma ƙarya kike ƙaramar karuwa, mijina ya fi ƙarfinki ko da asiri. Aiko Ummita ta ji zafin kalmar karuwan da ta kira ta da shi. Ranta a matuƙar ɓace ta ce, ai waccan mahaukaciyar uwar taki ce ta koya ma harkar karuwanci. Ki koma gida ki tambaye ta. Mijinta kuma babu boka babu malam, zan ƙwace shi. Ki zuba ido, daga yau za ki ga aikin da ya fi na boka tasiri. Tana gama faɗar haka ta nufi ƙofar fita. Ba ta yi falon ƙasa ba, ta shiga ɗakin mama.
Ta kwanta a kan saman gadonta, ta rushe da kuka sosai. Kowa sai ya faɗawa baya sona. Me na yi maka ya Ma'aruf? Me yasa ka faɗa matarka ba ka sona? Na fi matarka komai. Me yasa ba za ka so ni ba? Ummita, ki natsu ki janyo hankalin mijinki. Ki natsu ki janyo mijinki gare ki, ko da kuwa ba ki son shi. Zuciyarta ke bata wannan shawarar. Ki janyo shi, ko don ki nuna waccan matar ita ɗin ba kowa ba ce. Ta miƙe tsaye a hankali tana zarya, hawaye na sake zubo mata. Zan yi ƙoƙari na ɗauki shawarar kyakkyawar zuciyata. A hankali ta ƙarasa jikin windo mama ta tsaya. Wasu sabbin hawaye ne suka zubo mata. Ko cikakken minti 10 ba ta yi da tsayuwa ba, ta hangi tsayuwar motarsa. Tana nan tsaye ta ga ya kira Saifullahi. Da sauri ta fito daga ɗakin zuwa ƙasa a daidai lokacin da Saifullahi ke faɗa wa Suhaima saƙon shi. Anti Suhaima, wai ki fito in ji ya Ma'aruf. Miƙewa ta yi tsaye saboda dama a shirye take. Ta rataye jakarta, ta yi wa mama sallama ta yi gaba. Mama ta biyo bayan ta har harabar gidan da tsarabar ta cike da leda. Yayin da tunin Ummita ta yi nata shirin cikin doguwar riga da mayafin abaya, ta laɓe a bayan ɓangaren Ma'aruf, tana kallon mama ta juya cikin gida. Ta yi saurin fitowa wajen gidan a lokacin da tunin Suhaima ta shiga gaban mota ya ja suka fice. Da hannunta ta tsaida mai mashin. Kaga waccan motar? Ita za ka bi, duk inda ta bi ka bi ta. Babu matsala Hajiya, hau mu je. Da ƙyar ta hau mashin ɗin saboda rashin sabo. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.